Assalamu alaikum jama'a, sunana Falal A Ɗorayi. Ina mana barka da sallah. Da fatan mun kai azumi lafiya, Allah ya maimaita mana. To, na zo da muhimmiyar sanarwa a kan shirin Gidan Badamasi wanda yau ya kamata a ce mun nuna shi. Zango na 7, kashi na 13, wanda shine zai zo ƙarshe yau kenan. To, bisa yadda abubuwa suka ɗauka kuma aka ga yadda abubuwa suke faruwa a Gidan Badamasi, Ɗan Tsita ya zo hannu. To, shin zai fita daga jeji ko kuma akwai wata shiryayya da aka shirya tsakanin Ɗan Tsito da shi da Bindo? Shin akwai wani abu da suka shirya wa 'yan sanda ko kuma a'a za a fita lami lafiya a cikin wannan jeji? Sannan gefen Alhaji, idan an koma gida ya za a kaya da Yaya Ɗan Kwambo da Hauwa da su Zuli da su Bazuka da suka zo daga baya suka canja hali? Wace irin tsiya za a tona a wannan gida? Akwai facakwakiya. To, akwai wani muhimmin al'amari da aka ɓoye wanda shi muke so mutane su kalla, kuma abu ne na ban mamaki, abu ne na surprise, wanda shi ya sa muka ɗauki Gidan Badamasi kashi na 13 kacokan, episode 13 kenan ko, muka tura shi sati mai zuwa maimakon wannan satin. Na san wannan sanarwa za ta zo da mutane ɓacin rai, ma'abota kallo kenan. Wasu kuma su ce to Allah ya kai mu. To ma da Allah ya kai mu cikin wannan farin ciki da muke na sallah, mu ɗunguma cikin farin ciki mu ƙare rana ita yau domin ganin yadda za ta kaya. Lallai akwai abin mamaki kuma akwai cakwakiya. Muna godiya da irin saƙonni da ake turo mana ta YouTube channel ɗinmu da kuma saƙonni ta media handle ɗinmu duka da suke fitowa. Muna godiya sosai, Allah ya bar zumunci. A ƙarshe ina miƙa saƙon fatan alkhairi ga masoya, sannan kuma ina miƙa saƙon jaje ga duk inda wata masifa ta faɗa, musamman Maiduguri da kuma 'yan uwanmu da suke hannun waɗannan azzalumai da suke garkame su har sai an biya kuɗin fansa. Wannan muhimmin al'amari ne. Yau dai gashi Alhaji Badamasi ya fita daga hannun waɗannan mutane. Muna fata duk wanda yake hannun waɗannan mutane Allah kuɓutar da shi cikin aminci, ya ba mu zaman lafiya, ya karɓi ibadan mu, kuma isa mun yi ta karɓaɓɓiya, ya maimaita mana ta baɗin baɗaɗa. Salamu alaikum, sunana